To sai Allah ya ce
وقل إني أنا النذير المبين.
Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa qul inni ana nadhirul mubin, kuma ka ce da su ni ɗin nan ni ne mai gargaɗi mai bayyanawa ko kuma mabayyani. Kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukar wa masu rantse-rantsen nan, ko kuma kamar yadda muka saukar wa masu rarrabe wannan. Alladhina ja'alul qur'ana idin, waɗanda suka sanya alqur'ani ya zama wato waɗanda suka kacancana alqur'ani, waɗanda suka maida alqur'ani abin rarrabewa da kakkasawa. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, to na rantse da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya amma kanu ya'malun, akan abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce yayi haƙuri ga abin da ake ce masa fasfahi safhal jamil. Allah ya ce wala tahzan alaihim. Allah ya ce waqfid janahaka lil mu'minin. To sai ce amma fa ka ci gaba da wa'azi ka ce musu inni ana nadhirul mubin. Su kafirai waɗanda aka ce wala tahzan alaihim, su kafirai waɗanda aka ce da shi fasfah as-safhal jamil, to sai Allah ya ce ka ce musu fa ina muku gargaɗi da cewa don na yi haƙuri yanzu fa ba yana nufi Allah ba zai saka mun ba ne. Akwai ranar da Allah zai kama ku ya saka mun, saboda a can baya ya ce wa inna sa'ata la'atiya. A gane ma'anarsa shine ma'anar wa qul inni ana nadhirul mubin. Ka gaya musu cewa na yi haƙuri na bar wa Allah, amma ina muku gargaɗi cewa saba mun don na yi haƙuri a kanku ba shi ke nufi maganar ta tashi ba. A'a, haƙiƙa ina muku gargaɗi, ina kuma bayyana muku gargaɗi cewa Allah zai kama ku. Sannan kuma wa qul inni ana nadhirul mubin, hadda su ma mu'minan da Allah ya ce waqfid janahaka lil mu'minin, ka sauƙaƙa, ka yi rangwame wa mu'minai. Ba ina nufi fa sai su ci karensu ba babbaka saboda su mu'minai sai su yi abin da suka ga dama ba. A'a, su ma ina musu gargaɗi cewa idan fa suka saki hanyar imanin nasu to fa su ma Allah zai kama su. Shine ma'anar inni ana nadhiru, ina yin gargaɗi wa muminai cewa kar su saki layi, ina gargaɗi wa kafirai cewa kar su ci gaba da zama akan layinsu. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukar wa masu rarrabawa. Me ake nufi da al muqtasimun? Al-muqtasimun ko dai zama an ciro kalmar ne daga alƙasam, wato shine rantsuwa, ko kuma ya zama an ciro kalmar ne daga at-taqsim, shine yanka abu da rabin shi. To duka biyu malamai sun fassara ayar da shi. Idan ka ce akan maganar rantsuwa ne, to kamar wannan kafin ɗin ta tashbihi ce, kama wannan ma ɗin kuma ko ya zama mausula ce ko ya zama masdariya. Wato a can baya Allah ya ce mun saukar maka atainaka sab'an minal mathani kama anzalna alal muktasimin. Ba a kanka aka fara ba, mun baka alqur'ani, su ma 'yan baya mun ba su, ai su ne almuktasimin, 'yan rantse-rantsen nan waɗanda in an ba su sai su rantse cewa ba za su yi aiki da shi ba. Wannan ita ce fasara da Ibnu Kathir ya zaɓa. Ya ce saboda kafirai su ne allazina aqsamu billahi jahda aymanihim la yukhalifunna Allah wa rasulahu ko kuma wa rusulahu wa la yukadhibunna rusulahu. Su ne waɗanda suke rantsewa Allah bayan sun yi fito na fito da shi sai su rantse su ce ba za su yi aiki da abin da aka ba su ba. To shine almuqtasimun, saboda wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Su ne wanda suka rantse suka ce Allah ba zai tada kowa ban an mutu magana ta ƙare.
Su ne irin waɗanda suka ce qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Su ne waɗanda suka rantse cewa sai sun auka a cikin dare wa Annabi Salihu, su je su kashe shi, magana ta ƙare, a huta da shi. Wannan rantsuwar da suka yi shi sa suka zama almuqtasimun. Su ne irin waɗanda Allah zai tambaye su awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba ku ne kuka rantse cewa za ku ci gaba da zama a cikin jin daɗin ku, kuma kuna cewa wala irrujitu ila rabbi la ajidanna khairan minha, ko da an koma lahira ma zan ci gaba da jin daɗi na. To wannan rantsuwar da kuka riƙa yi din, da suka riƙa yi akan ƙarya kuma akan bijirewa Allah da saƙonsa da littattafansa da annabawansa, shine Allah ya ce su ma mun saukar musu duk da rantse-rantsen, mun kafa hujja a kansu. Don haka shine ma'anan al-muqtasimun. An fahimta? Waɗansu malamai kuma wanda su suka fi yawa suka ce al-muqtasimun daga at-taqsim ne, wato mun saukar wa waɗanda suke rarrabe alƙur'ani, masu yin kace-kace da alƙur'ani, masu kacance na alƙur'ani, irin waɗanda bakinsu bai zama daidai ba akan alƙur'ani. Su ne waɗanda suke cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu, sai su raba ƙur'ani su ce ayi imani da safe da yamma kuma a bar ƙur'ani. Kaga nan sun raba alƙur'ani, ya zama sun zama muqtasimun. Da waɗanda suke raba alƙur'ani ta fuskar da za su ce sun yi imani da wannan, wani abun kuma su ce su ba su yi imani da shi ba. Duk abin da ya yi daidai da son ransu sai su ce sun yarda da shi, wanda bai yi daidai da son ransu ba sai su ce ba su yarda da shi ba. Kaga sun zama muqtasimun, masu raba alƙur'ani. Alƙur'ani guda ɗaya ne kuma Allah ce a yi imani da shi gaba ɗaya. To duk mutanen da yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd su ne almuqtasimun. Su ne irin waɗanda da aka ba su alƙur'ani sai su ɗauki ɓangare ɗaya su yi aiki da shi, ɓangare ɗaya kuma su ci abinci da shi. Su ne waɗanda yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Za su rubuta abu da hannunsu kuma sai su ce Allah ne ya saukar. Kaga sun raba alƙur'ani, sun ɗauki wani ɓangare wanda su suka ƙirƙiro sun ce na Allah ne, sun ɗauki wanda Allah ya saukar kuma sun ajiye wara a zuhurihim, sun ɓoye shi. To wannan rarrabe ƙur'ani da suke yi, su karɓi wani su jefar da wani, wannan shine sa aka ce musu almuktasimun. Su ne kuma waɗanda dangane da alƙur'ani yau su ce wa alƙur'ani asatirul awwalin, wa qalu asatirul awwalina iktatabaha, wannan tatsuniya ce waɗanda yake sa a rubuta masa. Wani lokaci kuma idan sun je an karanta alƙur'ani sai su ce hadha sihrun mubin, wata rana su ce tsafi, wata rana su ce bokanci, wata rana su ce hauka, wata rana su ce tatsuniya. Wannan rarraba ƙur'ani da suka yi ba su tsaya sun ma in ma za su zagi ƙur'anin su yi zagi da kalma ɗaya ba, shi yasa suka zama almuktasimun. An fahimta? To shine ma'anar kama anzalna alal muktasimin, mun saukar maka da alƙur'ani. Wannan fassarar fassara ce da malamai da yawa wannan akan kafin na kama anzalna alal muktasimin an samu saɓani mai yawa, amma bayanin da al-Imam al-Alusi yayi na alakanta ta da tun daga wancan walaqad atainaka sab'an minal mathani da hada shi da nan yana daga cikin taujihi mafi kyau na tafsirin ayar. Waɗansu suka ce al-muktasimun su ne ahlul kitab, su ne waɗanda suke yin imani da wani ɓangare su ƙi yin imani da wani ɓangare. To wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne masu rarraba alƙur'ani. Don haka shi yasa aka kira su al-muktasimin. Alladhina ja'alul qur'ana idin, kaga ya daɗa fassara wannan kenan, waɗanda suka mai da alƙur'ani idin. Idin jam'i ne na al'idda. Al'idda kuma shine alqita'atu min qita'i shay'i almujazza, duk abin da aka yayyanka shi aka daddatse shi sai aka mai da shi yanki yanki, to kowane yanki ɗaya sunansa al'idda, in ka tara su ne idin. To su ne waɗanda suka mai da alƙur'ani yanki yanki, kamar yadda muka ce ka ce suka mai da suka kacancana alƙur'ani, suka mai da alƙur'ani ba abu guda ba. Su ne waɗanda suke mai da ƙur'ani idan akwai wato tubduna hawa tukhfuna kathiran, wani a faɗa wani kuma a ɓoye, wani a zaga wani a yaba.
Wani idan an ji a ce kamar yadda muka faɗa a baya bokanci, ko a ce sihiri, ko a ce asatirul awwalin. Wannan yanda suka kakkasa alqur'anin shi yasa suka zo muktasimin, shi yasa Allah ya ce a nan su ne alladhina ja'alul qur'ana idin. Ina fata an fahimta. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, sai Allah ya ce na rantse da Ubangijinka sai mun tambaye su amma kanu ya'malun, akan abin da suka kasance suna aikatawa, abin da suka aikata na yayyanka alƙur'ani, abin da suka aikata na ƙaryata manzanni, abin da suka aikata na rantse-rantse akan ƙarya. Wannan duk abin da suka aikata sai mun tambaye su akai. Shine ma'anar fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun.